Salamu alaikum. Tashi lafiya, wai
Shi wannan baya gaida mutane.
In ya zo wucewa wani fuffuka yake yana tattacewa shi tatacce.
Alhaji dan hayan nan naka in zo ta ko sallama baya ma.
Kai to duk ba ma wannan. Wai mutum dama Allah zai mai kuɗi dan ya wani arziki zai zo yana wani rena mutane wayo, da zo kana wulaƙanta mutane. Alhaji, ai na juran nan wannan mutumin da ka dinga yawan wulakanci, abin da ya dinga gaya ma.
Kai, hattara da in ba kai.
An yi dan karuna ma to ka gaya ma ya talauce mana tana ma.
Lalla Alhajin kake nuna yatsa nan kakkarya
In ya bani gida aya shine zai zo yana wani wannan.
To yanzu kai yanzu kana tare da ni. Bai kamata ana irin wannan maganganun ka dinga cewa za ka mai da
Wannan dan bawan Allah ko kai wannan.
Ware mai haka Alhaji.
A Isa wajen.
Ka san daɗin yaron nan nake ji, isa nake son tafiya da shi.
Dan Allah, na ga yana ganin makwanci na, na rantse da Allah. Wannan gayan selan nufa ake ce mai kome.
Dan nufa.
Na ga wannan dan bawan Allah yana min abin da bana so, har wani zazzakewa wai alaji yake da yawa. Kullum mu da muke tare da alaji, to wallahi ni zan yi maganin shi, na rantse da Allah. Na da ma ne in faɗa ma. Kai wannan ni kai wai wannan yaron.
Kai dakata, da wa kake dalla?
To in na ce da kai da ke mai zaka
Shi kansa alhajin da kake yawo da shi, me kake mora a jikinsa?
Alaji?
Eh, me kake mora a
To ɗazu da safe ma he da ya siya mun ko he da ya bani kosai guda biyu da sauran kunu. Ayo kaga ina mora. Kai dan banza da min ido mana.
Kai, na rantse da Allah ko in ka kular da ni ko kai da kake cewa za ka yi magani na, kai ka isa ka yi magani na ne?
Alhaji, kana jin dan bawan Allah nan da ni da shi wani ke wata tabbaki.
Rabu da shi, duk wannan shi ma wannan zazzakewar da kaga yana yi. Wallahi ina tashin shi daga gidan da na bashi ya gama. Ya
Ah, Alhaji, an fito gurin zama.
Hawo da lafiya.
Iyali.
Lafiya lau.
Iyali. Yau ba sai an jima za mu je mu kwanto shanu.
To ya yi jawo. Sauka lafiya.
Alhaji, ni fa ba na son zama cikin majalisar talaka. Saboda ka san zama cikin talaka sai haƙuri. Dan Allah Alhaji, kawai ni da tashi.
Kai, su waye talakawa?
Ɗan ƙarami ya ce mata tafi sai an jima.
Kai, su waye talakawa? Ko kuma muna fita. Allah ku kai kuma.
Kai kai.
Kai da Allah wani.
Ka zo Alhaji ya zo zai ba mu da kosai ka hana mu.
Kana zuwa irin wa'annan majalisun da nake. Ba wai zai kalle ka yana gaya ma maganganu.
Wannan wallahi ɗari suka ba komai ba ne su ba ka irin wannan ba. Kawai ina zuwa ne dan na dinga samun hutu da ƙwaƙwalwa.
Wannan hutu ne ai da caza ma kai, na rantsa da Allah.
Amma na ga babu harkar arziki a irin majalisar nan ba. Kwata kwata.
Ba haka ne. Yawwa Alhaji, ina son gaya mana abu. Ina wannan kiyatekan naka?
Eh, na gidan nan wancan na can layi na.
Wanda idan aka kawo ɗan haya gurin shi ke zuwa.
Haka.
Haya kashi cinye ma kuɗi yake. Gaya ma. Allah cinye ma kuɗi yake.
To ta yaya ka gano kai?
A ran nan na zo wucewa akan mota ta gurin DJ.
Eh.
Na gan shi da wasu 'yan 50 na gani sababbi.
Eh.
Yana ta liƙa, yana ta liƙa, aka duk bai san ina kallon shi ba. Kuma kuɗin da ya liƙa ƙalla ba ƙasar ba sun kai 40,000 ko 50. Yanzu mutumin nan duk kaco ɗin da yake haɗawa ya ciwo uban wannan kuɗi, ya ciwo uwan wannan kuɗi, ya ciwo wannan kuɗi. Kai, ina da duniya ina.
Kuma kaga na yadda da shi. Ashe haka yake zambata ta?
Wallahi.
Inna lillahi.
Bari in gaya ma yanzu wannan shi wannan gaskiya wannan bai riƙe ma amana ba.
Shikenan.
Da ma ka canza shi, akwai wani aboki na kwa.
Assalamu alaikum Alhaji.
Wa alaikum salam. Ku ne?
Assalamu alaikum.
Eh wallahi.
An zo?
Sabon ɗan yara kawo wani. Amma ya ce shi shago ke buƙata.
Sa baka san yan hayan da zaka dinga kawo min ba.
Wannan bawan Allah zaka ɗauko ka kawo Alhaji, kalli kan shi ta kasan gonar tumakai.
Yanzu wannan da ka kawo shi ka duba kansa kamar dambu.
Ka ɗauko ka Alhaji.
Kuma mutumin kirki.
A ga you dey match.
Ina zan saka wannan?
Mana kana ganin wannan abu. Haka shi mutumin kirki ne kai.
Na yaba da halin shi yasa na kawo ba.
To me yake so shi?
Ya ce shi shago yake so ba gida ba.
Duk yan hayan da kake kawo min na baya fama nake da su.
Shago ɗaya ce na so, kuma wannan mutumin kirki na yaba da halin shi yasa na kawo mai.
To kai ka san shi ne?
Eh, na san shi.
Eh to ai shine Alhaji, sallolin nan da kake gani, wai kakka ga idan na yi wannan abun ka ci wani abu. Wannan sallolin da kake gani guda biyar, ba wacce ba ta yi, ba wacce ba na yi. Dan ka wannan abun kawai muna yin shi ne dan mu sarara dan wannan, ba wai dan komai ba yasa muke yin wannan abun, ba wai dan ko shi ne wai ke nuna mutum wai ɗan iska ba ne ba Alhaji.
Yanzu kuma ga wani kaje ka karu. To na iyaya da shi.
An gani na Alhaji wace sun tafi. Kawai isa an ga haihuwa ɗaya ka duba mai wani zauna.
To fa ka sani shaguna da nake da su, abin da yasa na daina ba da shago. A baya duk na bayar ban ji daɗi ba. Na ba da shago na zo na tarar ƙiri-ƙiri banda wiwi ba abin da ake sha a shagon nan. Wasu yaran kuma shagunan da muke ba su, sai kaga yaro yana kawo mata saboda ba gidansu ba ne, bai san daraja da kima mai muka bari a wurin ba. Ba wanda muka sa haya a gidan ma ko mutuncin shi ba sa gani. Wai rayuwarsa daban tasu daban, saboda shi daban muka bashi gida nan ma daban. Kaga kuma an gaya min ka akwai kuɗi da ka je ka dinga liƙawa, an ganka a gidan rawa. Ka ci kuɗin mu ka je kana ta liƙawa a gidan rawa, mutum ya baka kuɗi ka kama masa gida. Ka tafi kana ta cin kuɗi. To me ye hujjar ka na yin haka?
Wannan kuɗin da raina liƙa kuɗin da kai ne da samu da kuma wanda kake ba.
To kuma shine dan ka samu kuɗi zaka je kai musu kisan wulakanci? Wa ya gaya ma haka ake kashe kuɗi? Ka samu kuɗin takalmi, ni ma kuma idan ka kawo ɗan haya ina baka. Amma ya za a ganka kana liki da su, mata fa kake liƙa ba. Me hujja ka na yin haka? Kana da aure, kana da iyali, ka tafi kana liƙa wasu kuɗi? Yi me yin hakan? Ina hujja? Wannan yaron daga ganin kansa in na bashi shago ba za a yi abin kirki ba. Duba kanshi ka gani. Wallahi ba zan bashi shago ba wannan yaron. Ba zan bashi shago ba.
Alhaji ka duba daga dai.
To ka dinga sanin irin mutanen da za ka kawo mana. Kalli kan yaron nan ka gani.
Ai Alhaji ina gaya ma shiru ne daman jiya. Wannan yaron ba abin yarda ba ne.
To kaji.
An taɓa ba shi shago a layin aka kore shi. Kawai mu kuma mu ɗau shagon ba ka yi ƙarya.
Da Allah ka dinga sanin mutanen da za ka kawo mu je.
Ka fa kai shi yadda ka san gonar tumatir.
Wallahi abin yana bani mamaki.
Ko gonar a. Yanzu Alhaji zan je gida ta watsa ruwa da ruwa.
To shikenan ka dawo da yamma.
Ka ga wancan alhajin ko? Ka gan shi can ko? Ko da yaushe kaya ɗaya ke sa. Ga kuɗin masifa, ka ga wannan gidajen na area nan gaba ɗaya nashi ne, amma yadda ka san ayan kuɗi baya canja sutura, ka gan shi?
Na gan shi. Wallahi kullum ne ma da kaya ɗaya nake ganin shi baya canjawa. Wandon nan ma da riga da wando da riga kullum su yake sa.
Wancan takalmin ina jin tun na gadon kakan ne.
Wallahi kullum shi yake yawo da shi.
Rigan ma haka Ka gan shi?
Ni na san ba laifinka ba ne, laifin gaje kanka ne wallahi. Allah ya shafe ni.
Ko neman rayuwa ta kake yi saboda na hana ka shago? Yi kana laifin tiya ce ka ne.
Amma yanzu Alhaji a san yadda za a duba don Allah a taimaka a bani.
Wallahi Alhaji abokinmu lafiya launi.
Shagon nan kuma na kwana ne in samu, don wallahi kaga a waje nake kwana ya Alhaji, a duba ni dan Allah.
Lafiya kallau ne Alhaji.
Alhaji mun san halayen abokinmu cici bai da matsala, a taimaka a bamu shagon nan.
Mutane matsala gare su wallahi. Aikin nan na lauya su gani suke ƙaramin aiki ne.
Yawwa, mai rista barka da zuwa.
Ina sha gyara ma kullum barista nake ba mai rista ba.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ai faɗan barista, barista yake kowa ne wahala gare shi. In na ce mai rista na cikin sauƙi nake faɗa.
A barista ya fi sauƙi wallahi, ban wani mai rista.
To abin da yasa na kira ka ba wani abu ne.
Yasa na kiran ka na gaggawa, wannan wani irin kira ne? Ina ofis a zaune za ka kira ni. Allah. Alhaji yana kiran ka na gaggawa wallahi.
Wallahi barista abin da yasa
Kai kana da matsala, na ce maka barista, wannan ɓata sunan fa da kake kana ɓata constitution ɗin ƙasa ne. Mai rasta haika ce wani mai gurguru, mai rasta, barista yana ɓata mana constitution ɗin aiki.
To abin da yasa dai na kira ka gwara ne bayani tunda na kasa faɗa wannan sunan naka. Kuma ya kamata ka gane duk aikin da na baka iyan ka fa nake ba kyauta kake ba. Idan na ki faɗa sunanka shine wani abu zai zo ya zama cibi cibi ya zama ƙari.
A ba waya gaba ne ba, kana ɓata constitution ɗin ƙasa ne nan. Faɗa sunan nan shine daidai, ko ka ce yalla bai.
To gwara ma in ce yallaɓan zai fi min sauƙi. Abin da yasa na kira ka, mutane ne da yawa gidajen da na bayar na haya. Kaga sai da muka yi rubutu da kai na bayar gidajen. To wannan tiyata kan fa an gaya mu fa an fara ganin sa yana watsa kuɗi a gidan wasa. Yana liƙi, bi ma'ana da Hausa yana liƙi. Yana liƙa 'yan mata kuɗi. Kuma gaskiya na ga idan na ci gaba da tafiya da wannan tiyata kan za a iya samun matsala, dole sai na cire shi a lamarin. Barista, kai za ka ci gaba da riƙe. Sannan akwai wani ɗan iskan yaro da ya kawo min ɗazu. Kai daga ganin yaron nan ba sai an ce ma komai ba. Yadda za ka ga kansa, wai yaron nan mutumin kirki ne, kansa kamar dambu, wai in bashi shago. Shagunan nan a baya mun ban bayar ba mu ji daɗi ba. A kama yara suna shan wiwi a shago, me kenan? Ina riba?
Gaskiya dai ba riba. To kai me zai hana ka sake tiyafe ka?
Ni da shawarar da nake nema a wurinka. To kuma shi ma ina wannan yaro na wuri na ɗan Yusufa.
Na gane shi.
Shi ma dai gaskiya ya ce mun a aje wannan tiyateka, ko kana ganin shi yaron mu sa shi a tiyateka tunda shi ma yana da hali na gari yadda
Yaron nan naka na gurin nan fa yi ma fa muna ɗan haɗuwa da yi a wajen yawon banza, amma dai kai a gida yana maka wannan tarbiyya mai kyau, amma a waje gaskiya gaskiya dai ƙwara ma wancan tiyate ka.
Ba da matsala. Haka ne?
A gaskiya, amma ni ina da tiyate ka na adalci da yin irin shari'ar da nake ta lauya.
Eh.
Kana ganin shari'ar da nake ma daidai ce nan in ka maka mai irin halin ko kuma bata maka.
A'a, abin da za mu wannan yaron tunda ni ko da yaushe ina tare da shi, dan akwai majalisar su yaron nan a wani sai dai ɗan Nufawa. Da na je majalisar nan, yaron nan da ya nemi ya ci mutunci na.
Yaron nan tun ba nake faɗa maka faɗan bakin cikin ka ne. A wani sele ɗan nufa ko?
Ai na gani, na gani a zahiri. Na gani, na ga komai.
Tun ba na ce ka raba hanya da shi.
Ai a gaban yaron yake yi, yaron kuma sai ya nuna masa ƙarya yake bai isa ba.
Ka gani?
Mutum kamar ni ya nuna zai ci mutunci na, ai ba zai yi ba.
Ka gane yanzu abu ake yi da biro da takarda.
Eh,
Wannan aikin naka,
ai hisa nake son harkar ku ta ilimi. Ni kaga bokon da ban yi ba ne na samu matsala.
wannan aikin naka ba ƙaramin aiki ba ne. Dole ya biro ne an ƙarar da ruwan biro. To kuɗin faifa da takarda, kuɗin faifa da biro. Aƙalla ba ƙasar bai ka ajiye kawa 70K.
Subhanallah. To gidajen kuma dan na bayar kuma kuɗi an kashe an sai abinci. To yanzu ba rissa na ji ka ce wani abu 17K. Menene wannan 17K din?
A 70K a rubuce a faifa in maka gwari-gwari yadda za a gane.
To da Hausa dai ba gwari gwari ba.
A ka san magana da Hausa ba sosai tafiya fita ba.
To ai ni na fi ganewa da Hausa, ni boko ne.
70,000.
17
Ni ma ba iya Hausan naka ne fito. Ina ga akalla ba ƙasar baya kai 70,000. 70,000.
Biro da takarda na a siya kawai na 70,000. To abinci ne?
To gidajen naka na nawa ka gina? Guda nawa gare ka? Guda nawa ake kulan maka dai? Aiki za a maka na biro takarda. Ka san ilimin ne bai sa baka kira ni ba.
To yanzu ba rissa, abin da nake so da kai. Na gode da wannan kira na ma da ka amsa. Ina ƙara gode wa Allah. Abin da nake so da kai, zan ƙara kiran ka.
Ina jin.
Saboda wannan yaron ɗan Yusuf sai na zauna mun ƙara tattauna da shi.
Idan zan dawo zan to maka da wancan yaron a gani.
Zan ba komai. Hakan yayi.
Ba komai.
Na gode barista.
Na gode.
A sauka lafiya. Allah ya saka da alheri.
Amma anjima.
Eh, a sauka lafiya. Sabon tumke. Ka ji bayan ka ce tumkiya. Wai 70,000. Ka ji wani abu. Wai ya biro da takarda, to abinci ne? Abincin 70,000 in ka siye shi a wannan lokacin wata sai shekara nawa ma. A'a. Allah ya kyauta. Sai dai idan mun zauna da Yusufa wannan. Zai yi.